Ba komai Azra ɗin ta yi arba da shi ba da ya tsorata ta face Amra da ta gani a tsaye, cikin fararen kaya da suka ɓaci gaba ɗaya da jini. Harshenta ya zazzago, ga idanuwanta da yake zubar da hawayen jini. Takowa Amra ta fara yi har ta ƙaraso kan Azra ɗin. Sannan ta sanya hannu ta ɗago kanta. Wasu zafafan maruka ta shiga kwashe ta da su ta ko'ina, wanda ya yi sanadiyyar farfaɗowar Azra ɗin daga suman da ta yi ɗin. Ihu take tana kururuwa tare da roƙon Amra a kan ta yi haƙuri. Amma Amra ko saurarar ta ba ta yi ba, ba kuma ta da niyyar saurara mata ɗin. Kan ka ce kwabo, Amra ta haɗa wa Azra jini da majina, ta kuma canza mata gaba ɗaya halittar fuskar tata, inda ta kumbura mata ita ta yi suntum. A wannan daren dai gaba ɗayan shi Azra ba ta yi bacci ba, saboda tsananin tashin hankalin da take ciki ɗin. Suma kuwa ta yi ya fi sau a ƙirga. Da asuba ni na fara tashi inda na nufi hanyar shiga toilet. Sai dai turus na yi na ja na tsaya, sakamakon tozali da na yi da Azra a yashe a bakin ƙofar toilet kamar ba ta da rai. Ga fuska a kumbure suntum. Gabana ne ya yi ta mummunar faɗuwa, sakamakon tunowa na da mafarkin da na yi a daren jiya na Amra da Azra ɗin. Har na yi niyyar ɗauke kaina na wuce, sai kuma dai na nufi inda Azra ɗin take yashe. Sannan na fara ɗan bubbuga ta ina kiran sunanta. Shiru ba ta amsa ba. Hakan ya tabbatar min da cewar a sume take. Miƙewa na yi na nufi cikin toilet ɗin namu inda na ɗebo ruwa mai sanyi na zo na watsa mata. Da wani kalar razanannen ihu Azra ɗin ta farka inda ta shiga cewa, "Don girman Ubangiji kar ki kashe ni, ki yi wa Allah ki ƙyale ni, wallahi ban shirya wa mutuwa yanzu ba." Azra ta faɗa tana ƙanƙame min hannu. A tunaninta Amra ce, cikin tsananin firgici. Ni kuwa abin nata ma dariya ya bani, har sai da dariya ta so kubce min. Na yi ƙoƙarin guntse bakina. Wai ki ji wani ikon Allah. Wai Azra ce take furta ba ta shirya mutuwa yanzu ba. Azra, wai lafiya kike kuwa? Ki nutsu mana. Wai mai yake damun ki ne? Waye zai kashe ki? Na jefa wa Azra waɗannan tambayoyin a lokaci guda, tare da ɗago kanta muka fuskanci juna. Sai a sannan Azra ta ɗago kanta sannan ta fara waige-waige a cikin ɗakin. Buɗe baki ta yi da niyyar yi min magana amma sai ta ji komai ya ɗauke mata cak daga cikin ƙwaƙwalwarta. Duk yadda Azra ta so ta tuna abin da ya faru da ita a daren jiyan abin ya gagara. Ƙwaƙwalwarta kamar an wanke mata ita ko kamar wacce ta haɗu da cutar mantau. Ba ta ce komai ba, sai ta ƙara ƙoƙarin tashi tana jin duk jikinta ya mata tsami. Sannan ta shiga toilet ta haɗa ruwan wanka za ta yi wanka. Sai da ta gama haɗa ruwan wankan ta cire kaya za ta fara wankan kawai ta ga gaba ɗaya ruwan ya koma jini. Wani mahaukacin ihu Azra ta sake sannan ta yanki jiki ta zube a cikin toilet ɗin. Gaba ɗaya in ban da rawa ba abin da jikinta yake mata. Wata irin zufa ce ta shiga karyo mata. Da rarrafe ta nufi hanyar fita daga cikin toilet ɗin. Amma sai dai duk irin jan da ta yi wa ƙofar ta kasa buɗe ta. Wannan dariya mai haɗe da kukan aka shiga yi kafin kuma abubuwan cikin toilet ɗin su shiga tashi suna kewaye Azra. Duk abin da ya zo kewaye ta sai an buga mata kanta a jikin shi. Ga maruka da aka shiga zabga mata ta kowanne gefe na fuskarta. Ihu Azra ta shiga yi tana bugun ƙofar iya ƙarfinta, tare da kiran sunanmu. Amma abin da bata sani ba shi ne, duk wannan ihun da take da buga ƙofar ba wanda yake jin ta a cikinmu balle a kawo mata ɗauki. A ranar dai Azra ta ji a jikinta, domin kuwa tashin hankali ba irin wanda bata gani ba a cikin toilet ɗin. Azaba iri-iri haka ta sha ta ba wanda ya kawo mata taimako. Kuka kuwa ta yi shi har sai da hawaye ya daina fita daga idonta. A lokacin gaba ɗaya Azra har ta fice a hayyacinta, sannan ta sadaƙar da cewar watan mutuwarta ne ya kama. Sai da aka ɗauki tsawon lokaci kafin komai ya lafa, sannan ƙofar ma ta buɗe da kanta. Haka Azra ta tashi da gudu ta fice daga cikin toilet ɗin tana mai da numfashi. Kallo muka bi ta da shi cike da mamaki tare da zaro ido waje. Ganin ta fito da gudu sannan ba ta yi wankan ba, ga shi ba towel ɗin da ta shiga da shi ɗin. Azra, lafiya kuwa na ga kin fito daga toilet da gudu, sannan mai ya same ki a fuskarki?
Haka na ga jini ya tarar miki a gefen ido. Cewar Anisa tana kawar da idonta gefe. Duk yadda Azra ta so ta tuna abin da ya faru abu fa ya gagara. Ga shi tana son yin magana amma komai duk wani abu ya ɗauke mata. To mai yake shirin faruwa da ita haka? Ta jefa wa kanta wannan tambayar sannan ta dube mu ta ce, "Mai kuka gani, mai ya same ni?" Ni ma ban san abin da ya same ni ba, kawai na farka ne na ga fuskata a kumbure. Wataƙila faɗuwa ne jiya ina bacci. Azra, da alamu ba ki san a yadda kika fito daga toilet ɗin ba ko? Ko dai ƙadangare ne ya koro ku? Afra ta faɗa tana ƙunshe dariyarta. Kallon kanta Azra ta yi wacce sai a sannan ta lura da yacce ta fito daga cikin toilet ɗin. Da sauri ta nufi wajen kayansu ta buɗe ta ɗauko wasu kaya ta sanya. A ranar dai wankan da Azra ba ta yi ba kenan muka tafi lecture a haka. Tun daga wannan ranar kullum sai Amra ta zo wa Azra da daddare. Daga zarar mun yi bacci to ita kuma fa Azra watan cin uwarta ya kama a wajen Amra. Sannan da zarar safiya kuma ta yi to shi kenan Azra za ta nemi duk wani abu da ya faru ta rasa. Bacci kuwa ta yi bai-bai da shi. Lokaci guda Azra ta rame ta zabge ta fita a hayyacinta. Gaba ɗaya duk wanda ya san Azra kallo ɗaya zai mata ya fuskanci cewa akwai abin da yake damunta. Yau ta kama ranar da za mu fara exams. Alhamdulillahi mun yi fefa ɗin farko lafiya mun fito. Sai dai a wajen Azra fa ba wani abu da ta tsinana, domin kuwa duk wani abu da ta karanta tana shiga ɗakin jarrabawar take mantawa. Kuma daman ba wani karatun ma take samu ta yi ba, duba da cewar ba ta iya karatu da rana sai da daddare. Sai ga shi daren kuma ya zamar mata daren tashin hankali a gare ta. Yau muka gama exam lafiya, kowa ka gani cikin farin ciki yake. Ana ta shirin tafiya gida. Ni kuwa farin cikina bai wuce zan je na ga aminiyata Amra ba wacce na yi kewa. Kai tsaye ina komawa gida na fara shirin tafiya garin Giwa ɗin bayan na sanar da mahaifiyata duk wani abu da ya faru da Amra ɗin, domin kuwa ba na ɓoye mata komai. Sosai mahaifiyata ta tausaya wa Amra ɗin, sannan ta yi Allah wadai da halin su Azra, sannan ta ce na shirya za mu je tare da ita. Hakan kuwa aka yi. Muka shirya ni da mahaifiyata, direba ya ɗauke mu sai garin Giwa. Allah sarki! Mun isa garin lafiya, sai dai mun tarar da labarin da ya yi mugun ɗaga mana hankali. Inda muka tarar da cewar Malam Kabiru da iyalinshi sun tattara sun bar garin Giwa ɗin. Sannan kuma ba wanda ya san inda suka nufa. Daman kuma su ba 'yan asalin Kaduna ba ne, kasuwanci ne ya kawo mahaifin Amra ɗin har ya hayayyafa a garin. Babban labarin da ya fi girgiza ni ya kuma ɗaga min hankali bai wuce labarin mutuwar Amra da na samu ba. Wannan abin ya gigita ni fiye da tunanin mai tunani. Wallahi ni dai ban san yadda aka yi ba, sai buɗar idona ne na gan ni a cikin gidanmu a kan cinyar mahaifiyata, tana min fifita, inda ni kuma na san cewar mun je garin Giwa ne. Abubuwa ne suka shiga dawo min ɗaya bayan ɗaya. Da gaske Amra ta mutu? Ita ce tambayar da ta fara fitowa a bakina zuwa kunnuwan mahaifiyata. Haƙuri mahaifiyata ta bani sannan ta min nasiha sosai, tare da min kashedin cewar na fita a harkar su Azra tunda su ba mutanen kirki ba ne. Sannan kuma na yi gaggawar neman duk wata hanya domin na fito na bayyana gaskiyar da ni kaɗai na san ta, ko don na wanke Amra a idon duniya. Na amince da abin da mahaifiyata ta ce, sai dai kuma ta yaya zan fara fitowa na shaida wa duniya wannan ɓoyayyen sirrin da ni kaɗai na san da shi? Tabbas akwai aiki a gabana, amma fa sai na shirya na kuma yi taka-tsantsan. Haka rayuwa ta ci gaba, abubuwa sun shuɗe ba adadi. Na so na fita daga cikin rayuwar su Azra gaba ɗaya kamar yadda mahaifiyata ta buƙata. Sai dai samuna da Azra ta yi tana kuka ta nuna min cewar ta yi da na sanin komai, ya sanya na ɗan ji tausayinta sannan muka ci gaba da rayuwa. Amma fa ina baya-baya da su ba kamar yacce muke a da ba, domin a da kam ma har ɗaki na so canzawa, sai kuma na fasa. Kwanaki sun shuɗe, satuka sun zo sun biyo bayansu, watanni sun zo sun shuɗe, yau wata 3 muke da dosa da mutuwar Amra. Kuma izuwa yanzu komai ya lafa na daga tsoratarwar da take yi wa Azra. Har Azra ɗin ta fara dawowa hayyacinta, sai dai ashe a wannan karon mai gaba ɗaya za ta musu.
Ban san yadda aka yi ba da rayuwar Anwar, domin kuwa tun bayan da na samu labarin mutuwar Amra ta daina zuwar min a bacci, ta daina sanar da ni komai, ban kuma san dalilin hakan ba. Ban san yadda aka yi ba, kawai sai wayar gari na yi na tarar da Afra sun fara soyayya da Anwar, kamar za su haɗiye juna. Wannan abin ba ƙaramin mamaki ya ba ni ba. Har sai da na tari Anwar ɗin da maganar, sai dai abin da ya sanar da ni shi ya fi komai ɗaga min hankali. Inda yake ce min, ai ko da Amra tana da rai ba haramun ba ne don ya so Afra, balle kuma Amra ta mutu. Kuma ko da tana da rai mai zai yi da karuwa wacce ta gama tallata wa duniya kanta. Allah ya tsari gatari da saran shuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne kawai abin da na iya faɗa, domin kuwa a lokacin inda wani ne ya ce min Anwar zai aikata haka wa Amra, wallahi ƙaryatawa zan yi. Amma da idona da kunnena na ji. Ya subhanallah! A ranar na yi kuka sosai, irin kukan da rabon da na yi shi tun bayan mutuwar Amra. Na ji na tsani ƙawance fiye da tunanin mutum. Na tsani Afra fiye da yacce na tsani Azra da Anisa, domin kuwa Afra ita ce silar komai. A kwana a tashi har magana ta yi nisa tsakanin Anwar da Afra, inda cikin lokaci ƙanƙani aka tsaida ranar biki. Sai dai a ranar da za a ɗaura musu aure komai ya lalace, domin kuwa a ranar Amra ta kashe Afra. Shiru Amira ta yi tare da sunkuyar da kanta ƙasa. Wasu hawaye masu ɗumi ne suka shiga zubo mata. Tana jin zuciyarta kamar za ta faso ƙirjinta ta fito. Ji take yi kamar a yanzu komai yake faruwa. Ba da labarin da ta yi ya fama mata ciwon da bai gama warkewa ba a cikin zuciyarta. Da ƙyar ta ɗago fuska sannan ta dubi mutanen cikin police station ɗin, wanda sun kasa furta komai. Wannan shi ne a taƙaice abin da ya faru da rayuwar Amra, domin kuwa akwai abubuwa da yawa waɗanda bayyana su ma ba shi da amfani. Rashin faɗar su shi ya fi alkhairi. Idan har na ce zan farke komai to zan ja wa su Azra baƙin cikin da kaf ahalinsu sai ya shafa. Duk da cewa a yanzu ma na san zuciyoyin mutanen wajen nan sun cika da tsanarsu. Tabbas, Amra ta lashe takobin ɗaukar fansa, tare da ƙudurin hakan a ranta. Kuma ga shi kamar yacce ta ƙudurta sai da ta aikata ɗin. Shi daman idan za ka gina ramin mugunta to ka gina shi gajere, wataƙila ba ka sani ba ko kai za ka afka cikinsa. Su Azra sun yi tunanin za su tarwatsa rayuwar Amra su zauna lafiya, ba su san cewa kwanakin mutuwarsu suka janyo ba. Allah Ubangiji ya ji ƙanki Amra, ya sa kin huta, ya kyautata makwancinki, ya miki sakayya tsakaninki da azzaluman da suka ruguza rayuwarki. Amira ta faɗa tana fashewa da wani irin kuka mai sauti. Tun da Amira ta dasa aya, ba ka jin sautin komai a cikin police station ɗin sai saukar ajiyar zuciyoyin mutane. Kowa ka kalla a cikin wajen idanuwan shi ya canza launi daga fari zuwa ja. Inspector Rashid ne ya yi ƙarfin halin fara magana. Tabbas idan na ce an zalunci wannan yarinyar ban yi ƙarya ba. Tabbas waɗannan yaran sun zalunce ta zalunta mafi muni. Kuma ban ga laifin Amra da ta ɗauki fansa da kanta ba. Domin kuwa yau idan ba ta ɗauki fansa ba, ba wanda zai tsaya mata a cikin ƙasar nan wajen bi mata haƙƙinta. Duba da yadda ƙasar tamu ta lalace ta zama komai sai ɗan wane da wane. Kuma wannan hukuncin da ta musu shi ne daidai da su, duk da ma ni hukuncin ya min kaɗan. Amma ba komai. Ubangiji Allah zai bi mata haƙƙinta, kuma zai saka mata. Don haka wannan ya zama izina ga masu mummunar zuciya irin ta su Azra, masu kuma sha'awar aikata irin abin da waɗannan 'yan matan suka aikata. Su ma za su shiga hankalinsu. Sai dai abin da na kasa fahimta shi ne, ya aka yi Anwar ya warke har ya zo ya fara soyayya da Afra, duk irin wannan soyayyar da yake nuna wa Amra ɗin. Wallahi Inspector Rashid wannan tambayar sai dai shi Anwar ɗin ya ba mu amsarta da kanshi, domin kuwa ni kaina ban san ta yadda aka yi wannan lamarin ya faru ba. Anwar, sai ka sanar da mu yadda abu ya faru. Amira ta faɗa tana kai dubanta inda Anwar yake zaune, wanda tun da ta gama ba da labarin har zuwa yanzu ya kasa ɗago ido ya kalle ta. Ɗago kanshi ya yi a hankali sannan ya dubi mutanen da suke wajen, kafin kuma ya yi saurin kawar da kanshi gefe sannan ya fara magana.
Inspector Rashid wannan tambayar sai dai shi Anwar ɗin ya ba mu amsarta da kanshi.
Domin ko ni kaina ban san ta yadda aka yi wannan lamarin ya faru ba. Anwar, sai ka sanar da mu yadda abu ya faru. Amira ta faɗa tana kai dubanta inda Anwar yake zaune, wanda tun da ta gama ba da labarin har zuwa yanzu ya kasa ɗago ido ya kalle ta. Ɗago kanshi ya yi a hankali sannan ya dubi mutanen da suke wajen, kafin kuma ya yi saurin kawar da kanshi gefe sannan ya fara magana. Amira, wallahi na san duk wani bayani da zan muku ba lallai ku fuskance ni ba, don da ni na san cewar ban ci amanar Amra ba, kamar yadda kike min kallo. Wato abin da ya faru shi ne, bayan na tashi daga doguwar jinyar da na shafe watanni ina yin ta, domin kuwa lokacin da na ji labarin mutuwar Amra ba wanda ya sa ran zan sake ƙara kwana guda a doron ƙasa, saboda yadda na birkice. Ikon Allah ne kawai ya tashi kafaɗuna. Amma an sha jinya, jinya mai suna jinya. Wata rana muna zaune da mahaifiyata falonmu, sai muka ji sallamar wasu 'yan mata har suka shigo cikin falon suka zauna. Ban kalle su ba. Waje mahaifiyata ta nuna musu suka zauna. Abin da na lura shi ne, kamar mahaifiyar tawa ta san su, domin kuwa cikin sakin fuska suka shiga gaisawa. Har na ji tana tambayar su ya karatu. Sannan na ga ta tashi ta nufi kicin ta kawo musu abinci da abin sha. Haka dai ta shiga nan nan da su har a wannan lokacin idona a rufe yake. Ban buɗe ba balle na san su waye. Domin ni haka kawai tun bayan mutuwar Amra na ji duk wata mace ta fice min a rai, idan ka cire mahaifiyata. Kamar a cikin bacci na ji saukar muryar Afra a dodon kunnena tana gaishe ni. Anwar, barka da gida, ina yini, ya kuma ƙarfin jiki? Ban buɗe idona ba na amsa ciki-ciki. Sannan su ma sauran ƙawayen nata suka shiga gaishe ni. Ni dai ban san adadin lokacin da suka ɗauka ba a gidan suka tafi. Domin kuwa tashi ne na shige cikin ɗaki na bar su a wajen. Bayan kwana 2 da zuwan su Afra gidanmu, kawai sai ga mahaifiyata ta same ni da wani zance, wanda ya matuƙar tayar min da hankali. Shi ne wai tana so na auri Afra. Da farko dariya na yi wacce rabona da yinta tun bayan mutuwar Amra. Sannan na dube ta na ce, haba dai Mama, amma dai wasa kike ko? Kallo na ta yi sannan ta ce, ba wasa nake ba Anwar, idan kuma kana tsammanin wasa nake to ka kalli cikin idona za ka faskara gaskiyar abin da nake nufi ɗin. Nan fa na zaro ido waje, sannan na fara ƙoƙarin son na ga na fuskantar da mahaifiyata illar abin da take son sa ni na aikata ɗin. Amma fir mahaifiyata ta rufe ido ta shafa wa idonta toka. Ta ce ta ci alwashi tare da rantsuwa a kan sai na auri Afra. Idan kuma har na ga ban auri Afra ba, to ɗayan biyu ne, ko dai ba ni da rai ko kuma ita Afra ɗin ba ta da rai. Wannan shi ne kaɗai abin da zai hana a aura min ita, tunda gawa ba ta auren gawa. Jin wannan kalaman na mahaifiyata ba ƙaramin tashi hankalina ya yi ba, domin kuwa na san halinta sarai, idan har ta furta abu to ba wanda ya isa ya canza mata ra'ayi. Ita kuwa Afra, har makarantarsu na je na same ta na buga mata wonin, a kan idan har ta kuskura ta yarda da wannan auren to wallahi ta kuka da kanta. Sai dai rashin sani ya fi dare duhu. Idan da na san abin da hakan zai janyo da ban fara zuwa na tunkari Afra da wannan maganar ba. Domin kuwa ina gama buga mata wonin ɗin ta kira mahaifiyata ta kwashe komai ta faɗa mata. Cikin kuka. Sannan ta ce ta fasa auren nawa kawai za ta haƙura da ni. Sosai ran mahaifiyata ya ɓaci. Inda ina dawowa gida ta ce min wallahi duk ranar da na kuskura na ƙara sanya Afra kuka, ko na ɓata mata rai Allah ya isa tsakanina da ita ba ta yafe ba. Sannan kuma tana so a yanzu na koma na ba wa Afra haƙuri, kuma in shirya nan da sati 2 za a ɗaura mana aure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana. A ranar na yi kuka kamar raina zai fita. Na ji kamar na mutu ni ma na bi Amra, ko na huta a raina. Ga shi a rayuwata ni irin mutanen nan ne masu gudun ɓacin ran iyayensu. Haka na juya na je na ba wa Afra haƙuri. Sannan kuma tun daga wannan ranar na shiga nuna wa Afra cewar ina son ta. Alhali kuma ƙasan zuciyata ba haka ba ne ba. Kawai ba yadda na iya ne shi ya sa na kuma bi umarnin mahaifiyata. Tun da Afra ta samu wannan damar a wajena shi kenan ta fara ƙoƙarin ganin ta ƙara cusa min tsanar Amra. Ganin cewa har zuwa wannan lokacin ban yarda da abin da aka ce Amra ɗin ta aikata ba. Sai dai zuwa wani lokaci Afra ta yi nasarar sanya wa zuciyata yarda da abin da aka ce Amra ɗin ta yi. Duk da kuwa cewar wani sashi na zuciyar tawa yana ƙaryatawa.
Yana kuma ƙara tuno min da kyawawan halayen Amra. A wani ɓangaren kuma shi ne kullum idan na kwanta bacci, sai Amra ta zo min tana kuka, wanda a da ban fahimci dalilin bayyanar tata a mafarkin nawa ba. Sai a yanzu na gane ashe wannan kukan da nake ga tana yi ɗin, duk don tana so ta nuna min cewar an zalunce ta ne. A taƙaice dai har an sanya aurena da Afra kuma sai ga shi saboda ba alkhairi a cikinsa, Allah ya kawo ƙarshen abin. Tun da Anwar ya gama ba da wannan labarin ƙananan maganganu suka shiga tashi a cikin police station ɗin. Kowa da abin da yake faɗa. Wasu suna ganin laifin Anwar ɗin, inda wasu kuma suke ganin laifin mahaifiyar. Wadda ni ma na shiga sahun masu ganin laifin mahaifiyar tashi. A ɓangaren Justice Kabir kuwa kuka sosai yake kamar wani ƙaramin yaro, tare da Allah wadai ɗin mummunar ɗabi'ar da ya gina 'yar tashi a kai. Tabbas, ya san cewar 'ya'ya amana ce da Allah ya ba mu, kuma kowane bawa sai Allah ya tambaye shi akan amanar da ya ba shi ɗin. Yanzu shi da wane ido zai tsaya a gaban Ubangiji ya kare kanshi akan abin da Azra ɗin ta aikata? Ya san tana da laifi, amma shi ma yana da kaso 30 cikin 100 na kamashin abin da ta aikata ɗin. Ya yi da na sani ba adadi, wacce za mu iya kiranta da da na sani a ƙurarren lokaci, kuma marar amfani. Haka su ma iyayen su Afra kowa ka kalla fuskar shi tsantsar nadama ne da kuma da na sanin abin da 'ya'yan nasu suka aikata. Ganin hankalin kowa baya jikin shi ga kuma yadda jikin mutane da yawa ya yi sanyi, ya sanya Inspector Rashid ya ba da umarnin kowa zai iya tafiya. Hakan kuwa aka yi. Aka yi inda su ma 'yan jarida suka kwashi kayan aikinsu suka ƙara gaba. Ita ma Amira Inspector Rashid ne ya maida ta gida. Sannan ya ce don Allah idan ba damuwa gobe zai zo akwai abin da yake so za su ƙara tattaunawa. Shi kuwa Justice Kabir yana komawa gida ya fara shiri, inda ya shirya zai je garin Giwa domin ya binciki inda iyayen Amra suke, don nema wa 'yarshi yafiya daga gare su. A ranar gidan talabijin da rediyo duk idan ka kunna ba abin da za ka ji sai muryar Amira. Tana ba da labari da duk wani mai imani idan ya saurara sai jikin shi ya yi sanyi. Garin Giwa. Samari ne sun fi 20 zaune a teburin mai sai da shayi. Wasu suna cikin rumfar wasu suna ta waje. Wata ƙatuwar rediyo ce a ajiye a tsakiyarsu gaba ɗaya hankalinsu ya tafi kan muryar da ake saurara a gidan rediyo ɗin, wato muryar Amira, da take ba da labari a kan Amra. Duk wanda ka kalli fuskar shi a wannan lokacin ba abin da za ka gani face tsantsar damuwa da dana-sani. Ga wani gumi kuma da yake zubowa daga fuskokin wasu daga cikin mutanen wajen. Malam Ɗalha kuwa da yake zaune a gefe, tuni hawaye sun gama wanke mishi fuskar shi, sakamakon tunowa da abin da ya yi wa abokin nashi. Ga shi a halin yanzu bai san a wace duniyar abokin nashi yake ba. Gaskiya bai kyauta ba, sannan bai cika aboki na gari ba, da har ya bari zuciya ta yi tasiri a kan shi ya manta da waye Malam Kabiru da kuma ahalin shi. Har aka gama jin labaran ba wanda ya iya motsawa daga inda yake. Sai can dai da ƙyar wasu tsirarru daga cikin matasan wajen suka fara tashi ɗaya bayan ɗaya, suna barin rumfar mai shayin, cikin matsananciyar kunya ga kuma gwiwoyinsu da suka daɗe da yin sanyi. Shi kuwa Malam Ɗalha, har aka gama barin wajen aka bar shi ya kasa tashi, domin kuwa kaf mutanen wajen sun watse sun bar shi a zaune a wajen, kamar an dasa shi. Shi kanshi mai shayin a ranar haƙura ya yi da sana'ar shayin nashi, tunda ba masu siya. Da ƙyar dai Malam Ɗalha ya iya tashi gwiwa duk ta gama sakewa, sannan ya rarrafa ya shiga gida. Kamar yadda Justice Kabir ya faɗa washegari kuwa sassafe ya buga sammako, inda ƙarfe 7 a garin Giwa ta mishi. Sai dai ya bugi gurbi, domin kuwa lokacin da ya isa garin yake samun labarin cewar ai iyayen Amra ɗin sun daɗe da barin garin. Wannan labari da Justice Kabir ɗin ya tarar ba ƙaramin ɗaga mishi hankali ya yi ba, domin bai taɓa kawowa a ranshi cewar labarin da zai tarar ɗin ba kenan. Haka Justice Kabir ɗin ya kama hanyar komawa cikin Zaria, zuciyar shi duk ba daɗi. Sai dai kafin ya bar garin ya buƙaci a taimaka mishi da hoton Malam Kabiru ɗin, domin kuwa ya ƙudiri niyyar sai ya nemo inda suke a faɗin duniya, domin ya nemar wa 'yarshi yafiya ko hakan zai sa ta samu sa'ida da salama a cikin kabarinta. Bayan ya isa gida zama ya yi a cikin falon shi tare da riƙe kanshi.
Lokaci guda ya fara tunanin hanyar da zai bi domin neman inda Malam Kabiru ɗin yake. Miƙewa tsaye ya yi sannan ya fara zagaye cikin ɗakin, yana nazarin hanyar bi. Ya ɗauki tsawon lokaci yana kaiwa da komowa a cikin falon gidan nashi, domin neman mafita. Kafin cikin ikon Allah wata zuciyar ta ba shi shawarar kawai ya je gidan rediyo, ya bayar da sanarwa. Sannan ya yi albishir tukuici mai tsoka ga duk wanda ya gano inda Malam Kabiru da iyalin nashi suke. Da wannan shawarar ya yi na'am. Sannan ya ɗauki hoton Malam Kabiru ɗin ya ɗauka a wayar shi tare da kiran wani layi. Ya sanar da mai layin abin da yake buƙata. Kafin kuma ya juya ya nufi hanyar barin falon, domin zuwa gidan rediyo ɗin. Tafe yake a cikin motar shi duk tunanin duniya ya ishe shi. Daidai ya iso wajen danja ne aka tsayar da motar tashi. Ganin cewa da gosulo da yawa a gaban shi ya sanya shi kashe motar. Sannan ya kifa kanshi da sitiyarin motar. Har aka fara bayar da hannu motoci suka fara wucewa. Justice Kabir bai san ana yi ba. Nan fa motocin bayan shi suka shiga zabga mishi hon wasu cikin ɓacin rai har sun fara fitowa daga cikin motocinsu. Domin a tunaninsu irin rainin hankali ne kawai irin na wasu masu motar. Bawan Allah, idan ba tafiya za ka yi ba ka kauce ka ba mu hanya mu wuce. Haba, tun ɗazun ka kasa gaba ka kasa baya ka tsaya mana a kan titi. Muryar da Justice Kabir ya ji ta daki dodon kunnen shi ne ta sanya shi saurin ɗagowa tare da buɗe baki da niyyar yin magana. Sai dai yin arba da mutumin da yake mishi maganar ta sanya tashi maganar maƙalewa, inda ya kafa mutumin da ido, cikin wani irin yanayi mai wuyar ganewa. Kallon da mutumin ya ga Justice Kabir ɗin yana bin shi da shi shi ne ya sanya shi cika da mamaki. Kafin kuma ya jijjiga kai ya koma cikin motar shi, yana ganin cewar kamar Justice Kabir ba mai lafiya ba ne. Saurin jan motar shi Justice Kabir ya yi tare da komawa gefe, sannan ya sanya hannu ya ɗauko hoton Malam Kabiru ya duba. Nan fa ya buɗe motar da sauri ya shiga duban inda ya ga wannan mutumin ya nufa. Sai dai ya tarar har mutumin ya shiga motar shi ya tayar, yana ƙoƙarin barin wajen. Da sauri shi ma Justice Kabir ya koma cikin motar shi tare da bin bayan motar mutumin. Amma kuma sai dai sama ko ƙasa ya nemi motar ya rasa, ta ɓace mishi. Hankali tashe, Justice Kabir ya shiga bin bayan motoci da gudu, amma ko mai kalar motar mutumin bai gani ba. Hankali tashe Justice Kabir ya koma cikin motar shi, sannan ya tayar tare da barin wajen yana nufar gidan rediyo ɗin. Shi kam duk da a hoto ya ga fuskar Malam Kabiru, ko shakka ba ya yi wannan mutumin shi ne mahaifin Amra. To amma ta ya hakan ta kasance? Tunda ya san a labarin da Amira ta bayar na Amra ta sanar da su cewar iyayen Amra talakawa ne. To amma ya aka yi yanzu kuma ya ga Malam Kabiru ɗin cikin shiga ta alfarma? Amsar da Justice Kabir ya kasa samar wa kanshi kenan har ya isa gidan rediyon, zuciyar shi cike da tunani iri-iri. Yana isa gidan rediyon ya sanar da su abin da yake tafe da su, sannan ya ba su hoton Malam Kabiru ɗin tare da cewar duk wanda ya gano inda Malam Kabiru da iyalin shi suke ya masa alƙawarin kyautar kuɗi har Naira miliyan 1. Bayan ya gama komai ne ya fito daga cikin gidan rediyon sannan ya nufi motar shi da niyyar shiga. Sai dai kuma kiran da ya shigo wayar shi ne ya sanya shi dakatawa tare da ɗaukar namba ɗin. Hello, ya ake ciki? Ranka ya daɗe, na samo labarin inda mutumin yake. Yanzu haka yana jihar Yobe a cikin garin Potiskum, a wata unguwa da ake cewa Tsohuwar Kasuwa. Don haka duk sanda ka shirya sai ka min magana na raka ka. Shi ne bayanin da aka yi wa Justice Kabir a cikin wannan. Ai kuwa cikin zumuɗi da murna ya ce gobe za su wuce garin.
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.